Zargin bayar da cin hanci da rashawa ɓangare da shari'ar wato 'yan majalisu da take gudana a jihar Kano. Jam'iyyar da NNPP ta zargi jam'iyyar APC da yunƙurin bawa wato shugabar alƙalai ko kuma mai jagorantar shari'ar da ake gudanarwa a kotunan jihar Kano a wannan shekara wato cin hanci. Mai shari'ar da ta tabbatar da cewa wani babban lauya ya yi yunƙurin ba ta cin hanci game da shari'o'i da ke gabanta. Ma'ana dai gwamnatin Kano ta zargi cewa akwai wasu wanda suka tabbatar ko kuma suke yunƙurin ba da cin hanci akan shari'ar zaɓe wato da ake yi. Wata sanarwa dai da kwamishinan yaɗa labaran wato Baba Halliru Dantiye ya fitar ta zargin cewa APC na ƙoƙarin bayar da cin hanci wato ta hannun wani lauya. Mai shari'a dai za a iya cewa take jagorantar kotunan wato na zaɓuɓɓukan jihar Kano na 'yan majalisun tarayya da jihar Kano, wato a yanzu haka dai Justice Flora Ajingi, wacce ita ce ta bayyana cewa wani babban lauya ya yi wato yunƙuri kuma mai muƙamin SAN, wanda za a iya cewa babban lauya ne yunƙurin ma'ana ba ta cin hanci akan shari'ar zaɓen da wato sai dai bata bayyana har yanzu sunan wannan babban lauya ba da ya yunƙurin ba ta cin hanci game da shari'o'in da suke faruwa a jihar Kano. A dai wannan satin da ya gabata an ƙwace wata kujerar jam'iyyar NNPP an baiwa kuma wato dan jam'iyyar APC, wanda dama tun a wancan lokaci jam'iyyar wato NNPP ta fara samun wato ko kuma ta fara zargin cewa akwai wani lauje a cikin naɗi tun daga federal government, ma'ana daga sama ake ƙoƙarin wato ƙwace kujerun jam'iyyar NNPP domin maidawa jam'iyyar APC. Hakan dai ta sa gwamnatin wato Kano yanzu haka yin kiran gaggawa domin a gudanar da bincike kan wannan lamari na zargin bayar da wato cin hanci da rashawa da kuma hukumomin da abin ya shafa, saboda zargin cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje jigo ne a cikin mutanen da ake zargi da bayar da cin hancin. Yanzu haka dai an fara zargin Abdullahi Umar Ganduje da yin ƙoƙari ko kuma da amfani da kujerarsa ta wato shugabancin jam'iyyar APC a ƙasa domin ya tabbatar da cewa an ƙwace wasu kujeru. A jam'iyyar da zargin da ita jam'iyyar NNPP take yi cewa akwai hannun Abdullahi Umar Ganduje a cikin yunƙurin wato ƙwace waɗannan kujeru nata. Don dai ba ku manta ba, satin da ya gabata ne aka karɓe wata kujerar jam'iyyar wato APC ko kuma ɗan majalisar tarayya, wacce kuma aka danƙawa jam'iyyar APC a yanzu haka. Wannan shine ya kawo dalilin da yasa jam'iyyar NNPP ke ƙoƙarin wato ɗaukar matakai na gaggawa wato domin dai a kawo ƙarshen wannan al'amari na ganin cewa an fara yi mata yunƙurin ƙwace mata kujeru, don da za a iya cewa hakan zai iya zama barazana ga jam'iyyar ta NNPP, duk da take da rinjaye ko kuma ta samu wato tabbacin cewa ta fi a rinjaye na samun kujeru da dama, kuma ita take da gwamnati ma a jihar Kano. Sai dai hakan na iya yi mata illa matuƙar aka ci gaba da samun matsala ko kuma karɓe wato wasu kujeru. Yanzu haka dai jam'iyyar ta NNPP ta tabbatar da kafa kwamiti na musamman domin bincikar yadda abin ke faruwa a kotuna da kuma yadda ake zargin wancan ba da cin hanci a kotu.